Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ina ganin insha Allah zai zama kaset na kusa da ƙarshe akan wannan issue. Mu saurari me zai biyo baya na raddi daga bakunan masu ba haya da bakinsu, wato kasasshiyar magana, magana ta ba haya, ta magana ƙabilanci, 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 ƙabilanci. Ya ku 'yan uwa Fulani, duk inda kuke a ainihin wannan ƙasa tamu, yanzu muna magana ne a 11 da minti 18 na sahiyar Laraba, 22 ga watan Shawwal na 1445, 1 ga watan 5, 2024. Kuma wannan shine kaset na takwas. 'Yan uwa Fulani, a duk inda kuke, ku guji ƙabilanci. Kuma wannan da'awa ta ainihin Jaruma Hausa, kar ta tunzura ku, kar ta ruɗe ku. Dama abin take so kenan. Kuma ta nemi jaruman mutane ta tsokano su, saboda ta san ƙila ba mamaki idan ta tsokano wasu da ba su ba, da'awarta ba za ta fara hayaƙi ba don wuta ta kama. Yawwa. Domin in ba haka ba, ai akwai Bare-bari, akwai Kanurai, akwai 'yan Boko Haram a cikinsu. Duk wani ta'addanci za a yi da ake yi, babu ainihin ta'addancin da 'yan Boko Haram ba su yi ba. In banda dai ba su yawaita fyaɗe wa mata ba, alhamdulillahi. To me yasa wannan baiwa Allah bata dawo ta ce kada a yadda da ainihin Bare-bari ba, inda tana yaƙi da ta'addanci ne? In dai yaƙi take da ta'addanci, me yasa bata buge kwata gaba ɗaya ta ce dukkan Bare-bari mutanen banza ba ne ba? Kar a zaɓe su, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Me yasa bata yi ba? Me yasa su Hausawa ba su yi haka ba? Kowa ya san irin wahalar da Inyamurai suke ba Hausa Fulani a ƙasarsu, su kowa ya sani, kowa ya sani. Mu ne za mu ɗauki shanu da tirela a je a kunna ma mota wuta, a kunna ma tirela, saniya ta yi tsalle daga kan tirela ta faɗo ta kaririye a kan titi. A ƙona kasuwanni, a kashe, a yi waye, a yi waye. Suna ma ƙoƙarin su raba ƙasar gaba ɗaya. Amma ga mu nan tare da ainihin Inyamuran muna zaune lahiya. Me yasa ba ta ce a juya ma Inyamurai baya ba gaba ɗaya? Kowa ya san wahalhalun da mutane suka sha a hannun Yarabawa a Shagamu da Lega da sauran wurare da Ibadan, na walakanci da tozartawa da ɓata dukiya da sauransu. Me yasa inda ta'addancin wata ƙabila ce take nuhi, ba musuluncin take nuhi ba, ba society mu take nuhi ba, me yasa ba ta tunkari Yarabawa ba? Ta ce kada mu zaɓi Bayarabe, kada mu yi hulɗa da Bayarabe. Inda misali kishin ta, kishin ƙasar take yi, kishin yankin mu take yi, saboda kishin yanki take wannan maganar, wa'innan duk ba su cutar da mu ba? Me yasa Zangon Kataf wani irin kashi ba su wa al'ummar musulmi ba? Ga ainihin gari a nan wanda ake kira Gonin Gora, sai lokacin gwamna El-Rufa'i ya ja kunnensa aka daina tare hanya ana kashe mutane. Duk me yasa bata samu wa'innan ƙabilun ba, inda tana yi don kishin ƙasa ne, ta ce a dawo rakiyar su gaba ɗaya, sai Fulani? Sannan misali, idan ainihin tana magana akan 'yan Fulani da suka yi ta'addanci, da kuma suna nan suna ta'addancin, suna yin abin kunya, inda dansa take, to me kai ta kuma a wajen Shehu Dan Fodiyo? Me ya kai ku wajen Shehu Dan Fodiyo, abin nan, Hausawi? Hausawi, ka ji tsoron Allah. Me ya kai ka wajen Shehu Dan Fodiyo? Me ya kai ku wajen Shehu Dan Fodiyo? Me ya kai ku? Me ya tare maku? Ku dawo kuna zagin sa, kuna cewa ta'addanci yayi. Me ya kai ku? Me ya tsare maku? Me ya ƙwace maku? Ku gaya mani wani abu ƙwaya guda wanda Usman Dan Fodiyo ya zo wanda ba musulunci ba ne. Ku gaya mana ƙwaya ɗaya.
Ga littafan shi ya rubuta, ɗansa Muhammadu Bello rahimahullahu ya rubuta, ƙaninsa Abdullahi ibn Fodio ya rubuta. Ga littafansu nan, ku jawo ku nuna muna wani abin da a ciki na ƙabilanci, ku nuna muna, ko cikin wasu waƙoƙinsa ku nuna muna na ƙabilanci, ku nuna muna. Kuna ƙoƙari kuna son ku sa sharri a cikin zukatan al'umma na ƙabilanci, wanda idan wannan ɗin ya yi ƙarfi, ku kanku ba za ku sha ba, wallahi ba za ku kai labari ba. In dai ƙabilanci ne, duk wanda ya tayar da wata ƙabilanci, shi za ta fara ci tukuna, shi za ta fara ƙonewa tukun. Saboda haka da Fulani da Hausawa kal bunyani ya shuddu ba'dhum ba'dan, kamar gini ne wanda sashen sai na ƙarfafa sashe. Ku gaya mani me Dan Fodiyo ya wanda bai dace ba? Ku gaya mani. Kuna zuwa kuna jiwa Dan Fodiyo da ƙwatan mulki. Allah ya isa mu Dan Fodiyo a gare ku. Allah ya isa mu Usman Dan Fodiyo a gare ku. Kuma ba Usman Dan Fodiyo ya kamata ku jefa da wannan ƙwatan mulki ba, sai ku jefi Annabi Muhammadu da wannan, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi ba shi ba ne shugaban ƙasar Madina ba, ba shi ba ne sarkin Madina ba. Da ya hijira ya isko shugabanni a Madina, amma gaba ɗaya duk shugabancin su ya ɓata gaba ɗaya sai nashi. Kuma daga ƙarshe da aka tashi naɗa gwamnoni, ba a nemi cikin 'yan asalin Madina aka naɗa gwamnoni ba. Kuma har yanzu ƙasar Saudiya ba 'yan asalin ƙasar Saudiya ɗin suke jagorancin ta ba. Kuma wannan ɗabi'a ce ta duk duniya, a duk lokacin da aka samu canjin gwamnati za a canza. Amma ku dawo ku mai da hannu agogo baya, kuna zargi irin zargin da zai iya shiga cikin zuciyar jahilai, su ce eh lalle ko an yi zalunci. Musulunci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwamnoni nawa ya tura a ƙasashen da aka ci su da yaƙi? Gwamnoni nawa ya tura? Kun kawo shubuhohi cewa ai wai ai da musulmi ya isko ƙasa, saboda haka ya ƙwace ya tura duk ya naɗa Hilani. Musulmi ya isko a ƙasa, da haka da musulmi ya yaƙi. Ku yi adalci, ku yi adalci, ku yi adalci, ku yi karatu. In ba ku da karatu, ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Ta yaya an kai Shehu Usman Dan Fodio ya fara jihadi? Ta yaya an kai ya fara jihadi? Ko me ya jawo yin jihadin? Kuma akan me ya jihadin? Kai ma karan kanka in kana da kishin musulunci, ai za ka yi irin jihadin Dan Fodiyo, tunda barna ce ya isko da shirka a bisa bayan ƙasa, mata babu hijabi, babu lulluɓi. Ya zo ya ce zai yi wa'azi, aka hana shi. Ya koma gefe ya fara wa'azi, aka ce ya bari, aka ce ya tashi ya koma wuri, ya tashi ya koma wuri, aka bi shi can ana kashi, aka dinga tare mutanensa, ana ƙwace dukiyoyinsu, ana ƙwace dukiyoyinsu, ana masa kidnapping, ana masa kidnapping, aka ƙwace dukiyoyinsu, ana masa kidnapping. Duk aka kidnapping dukiyoyin almajiran Dan Fodiyo, filaninsu da ainihin Hausawansu, haka aka ƙwace dukiyoyinsu. Eh, dole Dan Fodiyo aka ɗauki ɗamara, aka yi aka naɗa ɗamara. Ba ina so in kawo tarihin ba, amma ina so in kawo shi wai me yasa Dan Fodiyo ya yi jihadi. Suka tashi daga kare kansu, wani abu ya juyo ya koma jihadi, suka kuma kafa daular musulunci ta gaske, kuma kowa ya san daular musulunci suka kafa. Amma ga gurin sai kun rushe wancan daula ta musulunci. Dan Fodiyo ba jihadi yayi ba, ta'addanci yayi. Kun cutar da addinin musulunci. Idan kuka bari irin wannan mummunan da'awa ta shiga a cikin zuciyar al'umma, to ba ku sai za ku haɗu da Allah tabaraka ta'ala ba. Ku kan kun san ƙarya kuke, wallahi kun san Dan Fodiyo jihadi yayi, al-jihadul islami al-haqiqi, kuma kun sani. To don haka ku daina irin wannan miyagun maganganu na dasa mummunan aƙida a cikin zukatan mutane. Akwai wani abu da kuke son ku dasa kuma babu alheri a cikin shi. Na farko dai, ai sai ban an samu zaman lahiya in mulki za ku sanar yiwu.